وآل محمد.
Maybe tashin da aka yi yana yi ko jama'a ne suka yawa. Bari su gama buga gangan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان أرواحنا جميعا له فداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin in ce komi, ran da muka dawo akwai alkawura kamar guda biyu da na yi ma yan uwa. Na farko na ce musu su yi haƙuri, rawanin da ke kaina a lokacin shine rawanin da su malam suka sa min, amma rigan da ke jikina ba ita ce rigar da su malam suka bani ba. Na ce idan don ta ɗan min tsayi, shi ma su malam sun faɗa, sun ce muna ganin rigar nan za ta ɗan yi matsayi. Na ce in na je aka rage to zan sako kuma zan zo in nuna ma 'yan uwa. To insha Allah ga ta nan an rage ta, ita ne wannan a jiki na ke ganin ta insha Allah. Sannan alkawari na biyu shine na ce yanayi ba zai bani dama in yi magana mai ɗan tsawo ba a wancan lokaci, amma in Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a wani karo to zan ɗan tsawaita magana haka. To yanzu ma dai bana jin lokacin zai bada dama a yi magana ɗin mai tsawo, amma dai akalla za a ɗan faɗi a wasu ko in ce muhimmai daga cikinsu. Kafin mu kai ga wannan, ina godiya ƙwarai da gaske ga 'yan uwa daban-daban waɗanda suka zo daga wurare daban-daban. Da gaske da tun lokacin da su malam suka mana wannan tagomashi, lalle 'yan uwa sun nuna 'yan uwantaka ƙwarai da gaske da ƙauna, domin yanayi ya kai ga sai dai rufe waya ko in sa shi a silence. Kai nakan sa shi a silence ne, daga baya sai in zo in ga miss calls ba iyaka, sai riƙa bi ɗaya bayan ɗaya haka yana kira. Waɗanda kuma suka yi sa suka muka abin da wayan na hannu na, to sai mu gaisa haka, wannan ciki da wajen ƙasan baki ɗaya. Wasu kuma, domin akwai yan uwa kamar Iraki da Iran haka, sun bugo waya da yawan gaske, suna da yawa da suka yi ta bugo wayoyi haka. To wasu suka rubuta text, to shi ma nakan bari sai sun taru, na samu lokaci da ke bayi suna ta zuwa haka ziyara, to sai in yi ta musu reply haka. Waɗanda suka ga amsa, abin da nake iya yi kenan a wannan lokaci. Waɗanda ba su gani ba, ina ba da haƙuri. Wala Allah in na ƙara bi to zan kuma tura amsoshin haka. Sa'an nan yan uwa sun riƙa zuwa daga wurare daban-daban, tun daga garuruwanmu na nan yankin Bauchi da kuma na nesa baki ɗaya a tsawon wayannan kwanaki har zuwa yau ɗin nan. To kuma yau uwa uba ga mutane daban-daban tun daga Gombawa ɗiban fari. Shi kan ma kamar yadda ya faɗa, ina na dawo gida cikin wannan dare ɗin bai iya haƙuri bai bugo waya haka. Akwai a yankin Gombe ma akwai ga ɗan wani Muhammad Mufti Amir ɗin Bajoga na yanzu ya shigo da su haka, na san da yawa ba a san shi ba haka.
Ga su Man Dawud daga Azare wanda suka fita suka tafi. An zo daga wurare daban-daban. Bauchi da kewaye ka wannan ba ma dama hidiman tasu ce. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Allah Ta'ala ya bar zumunci. Dama Bahaushe na cewa baka gane masoyinka sai wani abin farin ciki ko abin bakin ciki ya same ka. In na farin ciki ya same ka, ya zo ya taya ka murna. In na bakin ciki ya same ka, ya taya ka jajantawa. To, yan uwa, an taru don a taya ni murna, kuma gaskiya ne, abin a taya murna ne. To amma a nawa perception, a nawa hange ko mahanga na al'amura, musamman na addini, kuma hususan na ita wannan harka, to ina ganin akwai abin da ya fi a taya ɗan uwa murna fiye da ɗora masa mas'uliya ko ƙara ɗora masa mas'uliya. Wannan abin da ya fi shine tabbatuwa a kan tafarkin, tabbatuwa a cikin tafiya. Ni ina ganin dukkan kalubale suna cikin wannan, kuma wannan personal experience ya nuna min wannan ko ya tabbatar min da wannan. Akwai kamar jiya 'yan cikin Darazo sun zo haka. Akwai ɗan uwa Malam Inuwa, Inuwa Baba, da ke suna cikin 'yan uwa na kusan farko-farko a wannan yanki namu na Bauchi, wanda tun lokacin da ba a san ma wata aba wai da'ira ba, ana programs ne a makaranti, musamman Bakas, lokacin shi yana Bakas haka. To na ɗan ɗauko masa ɗan tarihi haka, shi ya fara ɗauko tarihi, sai na ɗora akan abin da ya faɗa. A lokacin ina magana ne akan personal account nawa, nake cewa shi wannan tafiya, to gaskiyar magana babban nasarar mutum shine tabbatuwa. Nake ce masa na yi karo da kiran su malam a 1978. A daidai wannan lokaci mun je secondary school kenan, aƙalla wanda za a iya saninsa ko wanda 'yan uwa na ambata za su san shi, shine Malam Adamu Tsoho Jos, da kuma sashen 'yan uwa daban-daban. Muna zuwa, kallon da aka yi mana, suka ga ya kamata ba mu mas'uliya na MSS, magana MSS na lokacin. Ni karon farko suka bani sakatare, aka bai wa Malam Adamu treasurer. Akwai mutum biyu 'yan Gombe, ɗayan aka bashi president, wani ɗan Bojude, ina jin babban jami'in DSS ne yanzu. Wani mai bin masa shi ma ɗan Gombe, aka ba shi liman. Shi kuma na ga yanzu yana nan kusan wajejen ko accountant general, bai kai dai accountant general din, na san wani ɗan wani yanzu ko, to shi din na ga zai yi kusa da haka. Sa'an nan sai wani ɗan nan cikin Bauchi, wani ɗan Malam Goje, shi yanzu yana presidency, yana da babban mukami haka can. Akalla wajen kamar mutum bakwai. To a lokacin nan tare muke harka. A 1980 an yi wani IVC a Mubi. To duk cikanmu nan kamar mutum shida ko bakwai ɗin nan mun tafi. Daga nan muka daɗa wato kenan saduwa da hakikanin kiran su malam, saboda akwai wani abu na wani gida da ke aji ana raba mutane house house. To akwai house da ake kira Khalid House. To shi Khalid House 'yan A level ne suke wurin. To akwai ranar da akan ware musamman wasu malam su yi jawabi a Khalid House. To sai zamana su malam ba sami zuwa wannan IVC na Mubi ba. To sai aka sa kaset ɗinsu wanda ya magana kan the mission of man on earth. To a wurin muka fahimci hakikani wato kenan inda su malam suka dosa da da'awansu, kuma tun daga nan muka sallama. To amma muhallin shahid da nake yi shine a cikin mutum shidan nan da na ambata, a mutum bakwai ɗin nan, to yanzu in ban da ni da Malam Adamu babu wanda yake kan da'awa, babu wanda ke tafiya da ake yi. A shi secondary school din mun yi shekara 3. To sai na rubuta jarabawan zuwa Government Technical College nan cikin garin Bauchi. To sai na taho nan ma ina zuwa aka bani secretary still na MSS. Akwai wani ɗan Azare na so da su Ma Nura suna nan, abokin su Ma Nura ne da su Ma Dawud haka, shi kuma shine president.
To shi wannan zai yi wuya ya kwanta ya tashi ba tare da yana mafarkin su malam ba. Shi sai ma da muka yi ta tare-tare kafin ya samu ya rubuta jarabawan ƙarshe, saboda kawai abin nan kumaji na harka ɗin. Yana ganin duk dai ɓata lokaci ake. Muka dai ce a zauna dai a dage. Mu ɗin ma duk muna da wannan kumaji, amma dai mun yadda za mu zauna mu rubuta jarabawa. Shine president namu na MSS. Da kuma wasu irin su publicity secretary, su financial secretary, su treasurer da makamantansu. To shi ma muhallu shahid a cikin wa'innan wanda muka riƙa hidima ma abin ma harka ƙarƙashin MSS a nan Technical College, to shi ma yanzu dai ni ne kadai kawai a cikinsu. Shi wannan abokina ne sosai tight, shi wannan president ne dan Azare din, kuma aboki ne ga shahidin farko a harkar na Muhammadu Bello, saboda a BTC dama suke. Shi wannan daga Azare, shi Muhammadu Bello daga gefen Azare. Wurinsa ma na san shi Muhammadu Bello tun yana bani labarinsa cewa ai shi Muhammadu Bello duk lokacin da ya je ya yi hutu, in zai dawo, mahaifinsa ya rasu, yakan ce wa mahaifiyansa kada fa ta ga bai dawo ba, domin shi abin da ya ɗaukan ma kansa ko abin da yake jira a rayuwa ita ce shahada. To har shi Malam Ino da ke yana mana, yana ba mu reference ne da ɗan hiran da muka da Malam Ino haka jiya a gida, sai yake ce ai a nan masallacin BTC limamin masallacin kanin mahaifiyarsa ne, shi Malam Ino Darazo yake ce kanin mahaifiyarsa ne. Yace duk sadda aka yi sallah, shi Muhammadu Bello sai ya je wurin wannan liman ya ce masa, "Liman, ka yi mini addu'an samun shahada." Saboda haka ko da ya shahada a 1982, muna wajejen form 3, form 4 haka, a nan form 4 a nan Government Technical College haka, wato ana sauran shekara ɗaya mu abin nan. Duk ma dai waken ba za ta rutsa da mu ba ne, ne na tafi hutu Yashi haka aka yi wannan wake a Kofar Fada. Shi 'yan sanda ƙarƙashin wani ashararin ɗan sanda, difon 'yan sanda lokacin, wai Hamma Misau. Ina ga yana da gida a nan abin nan, a nan Fadama Mada nan. Ya jima da tafiya. Shi ya turo jami'an tsaro suka zo suka auka ma 'yan uwa haka. Shi Muhammadu Bello sai aka ce a shiga masallaci. Wurin shiga masallaci, wannan tsinin kibon nan da ya yi tsalle sai ya dira akan cikinsa, sai ga kayan ciki, sanadiyan shahadarsa kenan. To ta hanyar shi wannan ɗan Azare ɗin, president namu na MSS na abin nan, na sadu da shi wannan shahidi Muhammadu Bello ɗin. To shi ma kamar da nake cewa, dukkan wanda muka yi wannan hidima ma harka a ƙarƙashin MSS ba ko ɗayansu. Shi da ke ya a nan garin ya yi aiki haka, ya yi ritaya kamar bara na ko bariya. To wata ran ya zo gida, bai fi ko shekara 2 ba. Shine muhallu shahid da nake son kawo. Yake ce min, "Malam Ahmad," da ke shi abu na turanci ya kawo bakinsa sosai, magana kaɗan zai sa turanci. Yake cewa, "You are among the very few ones that survive." Haka yake ba da wai abin da kai Malam Ahmad kana cikin 'yan kaɗan da suka rayu a wannan tafiya. Ya ce, "You are among the very few ones that survive." Kana cikin 'yan kaɗan da su, wato mala suka har yanzu suke kan tafiya ɗin kenan. An yi tunda an san colleagues, an san yadda ake tare da duk, kuma da an tattafi. To har kuma dai ɗungurungum Allah madaukin sarki ya zo ya yi wa mutum baiwa, aka ma tare a Zaria ɗin wurin su malam. To nan ma inda muka ake cewa waɗanda suka abin da suka kauro zuwa Zaria muna da yawan gaske. To amma shi ma in abin yanzu ka yi magana wanda suka yi surviving ne, to ina ga in aka cire Malam Abdulhamid Bello, Malam Ibrahim Akilu mun same shi a wurin, duk da shi ɗan wuri na, amma shi ma mukan ɗauke shi ɗan hijira ne. Wato shi ma ya zo Zaria saboda sai ya bar gidansu ya zo ya tare a nan inda muke haka. Ya ɗan ɗara mu a karatu haka, muka je muka yi karatu a zaure, mukan zo ya mana bita. Ba zan manta ba, sharhin Ajaruma na Tuhfatu Saniya wurinsa na yi daga farko har ƙarshe. To ina ga ba mu wuce wayan nan ba, duk sauran an tafi, wasu suka tafi a fitinan zuhud, wasu suka zo suka tafi a fitinan harka ba Shi'a, wanda wannan da yawa ba san wannan fitina din ba. To na ƙarshe ƙarshen shine waɗanda suka tafi a fitina tawayya. To Amma kai sai kaga kanka ana nan ana ta gungurawa da yanzu. Alhaji Kamal Ture kan ce haka dai za a yi ta gungurawa. To da sai nake ganin babban abin da 'yan uwa za su mai da hankali wurin mana addu'a, to shi ne wannan janibi na sabati ɗin nan, tabbatuwan nan. Kullum a yi ta saka mu a addu'a cewa kenan yanda aka faro wannan abu tun cikin kuruciya, domin zancen da nake mana 1978, lokacin ba mu kai shekaru 20 ba, teenage, muna cikin shekaru na 10 ko wajejen 18 ko 17 haka. To kuma dai kaga yanzu kana neman clicking din 60, kuma dai ana nan ana ta abun, ai rayuwan ta abun nan. To kuma dai sai ga kuma ƙari, shine masu'uliya da aka ɗora wa mutum. Ita masu'uliya, gaskiyar magana, inda ka ga mutum na ɗaukinta to bai santa ba ne. Wannan na gaggaya ma wanda suka zo suka kawo ziyara, kusan kowa na gaya masa cewa in ka ga mutum na ɗauki masu'uliya, to gaskiyar magana bai santa ba. Har na ɗan riƙa ba su misali da shahidi Malam Kasim. Lokacin da su malam suka ce masa ya je ya riƙe Sokoto, sai da Malam Kasim ya kwana 3 a Gyallesu yana cewa, "Allah cikan malam, ku dubi wanga lamari dai, ya ɗan sauƙaƙe mana." Sai malam ya masa mu ƙarshen da mun san akwai wanda ya fi ka Sokoto.
Muhammad wa ali Muhammad.
Saboda haka ƙarshe dai ya haƙura, ya abin nan, ya tafi. To ban sani ba, ni ɗin ma hala irin su Malam Kasimu, ina tsoron shugabanci. Ni yanda yake a halitta na, to na fi son in ji ni ni kadai, ina rayuwa ni kadai. In an yi aino a ce to 'yan iyalan da Allah Ta'ala saka su a ƙarƙashin mutum sai a ji da su. Amma kuma ba abin da ka tsara ma kanka shine Allah Ta'ala yake aiwatar maka ba. Saboda haka sai zamana an jarabi mutum da ita batun masuliya. Ba zan manta ba labarin da shi mai shari'a yake bayarwa ɗazu, a lokacin da su malam suka ce mu je Zaria mu same su haka. Da muka je, ya ɗan yi shimfiɗa kan abubuwan da ke faruwa a Bauchi, sai yake cewa, "To Malam Ahmad, sai a zo Bauchin nan, a zo a ɗan riƙe mu gani." Haka ya faɗi wannan kalma na mu gani. To ban san lokaci, duk da nauyi da nake da shi, ban cika, ina jin nauyin magana a gaban su malam. Nakan daure ne zamana muna hira haka da shi. Amma a lokacin ban san lokacin da na ɗan shiga jayayya ba, na ce, "Ga ta malam, Bauchin nan dai kaza." Ya ce, "A'a Malam Ahmad, a je dai a ɗan riƙa mu gani."
An ga alheri kuwa.
Har daga baya na zo ina ta jin kunyan kai, na ce, "A to, ni ban san lokacin ma da na kama ja da su malam ba." Yana cewa je Bauchi, na ce masa, "To ga ta malam, kaza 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 kaza." To sai kuma gashi wani kuma abin da ya kuma biyowa baya. Abin da nake na riƙa cewa game da wannan shine Allah Ta'ala ya ba mu daman gaskata wannan kyakkyawan zato da su malam suka yi mana. Kuma wannan shine addu'an da nake nema a wurin 'yan uwa kullum. Allah Ta'ala ya ba mu daman gaskata kyakkyawan zaton da su malam suka yi mana. Sa'annan yadda muka faro tun kuruciya muka rayu cikin wannan tafiya, to fata na da addu'a na kuma ga kowane ɗan uwa wanda ake wannan tafiya da shi shine rayuwarsa ta kare cikin wannan tafiya din. Bahaushe na cewa mutum akan sana'ansa yakan mutu. To fa mu ba mu da wata sana'a banda wannan, gaskiyar magana kenan. Gaskiyar magana kenan. Lokacin da na ce zan koma Zaria in zauna, iyaye sun yi ta samun damuwa ƙwarai da gaske. Suna cewa, "A ai karatu ko a shekara nawa ma in aka yi karatu, in aka abin nan, za a iya yin karatu. In zo in kammala karatu, in zo in kama aiki, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza." Ban manta ba, tun a wancan lokacin nake ce musu, na san in na zo na kama aiki to an gama. Saboda yanzu kuma wata mahanga, wata abu na din daban, wani tafarkin daban zan kama. Saboda haka ban ki ba, zan je in yi karatu din. Idan na yi, ina nufin karatun addini, idan na yi na dawo, to a ga yiwuwar yin aiki din. To haka dai suka abu na sallama, kuma da ke dai ba mutane ne masu tsanantawa ba haka. To ashe dai kuma dai shi Allah Madaukakin Sarki da abin da ya tsara wa mutum. Mutum kamar yana fafuke ne haka cikin duhu. Fatan mu yanda muka abu na tafi da kusan kashi nawa cikin rayuwar ma baki ɗaya. Ba wannan Ana cewa wai ana cewa rayuwar mumini ko 60 ko 63, menene, akwai wani karin magana da Bahaushe yakan faɗa haka. 60 au 70, yawwa, 60, 60 ko 70. To idan ka ga yanzu kana tunkaran 60, to ai kai ka san na tafiya ta yi tafiya. Kawai yanzu abin da ake yi shine finishing touches ne, yanzu an kusan kaiwa ƙarshe ne. To kamata ya mutu ya zama da kenan yanzu ne ma zai dada abin nan nutsewa cikin addu'o'i cewa Allah Ta'ala ya karar da rayuwarsa ko ya karbi rayuwarsa cikin wato kenan abin da ya imani da shi tun bai san komai ba har kuma ya zo ya sani, tun bai mallaki cikakken hankalinsa har kuma ya mallaka ya zuwa yanzu. Wannan zan kara nanatawa, muna bukatan abin addu'o'i daga wurin yan uwa. Ba zan iya cewa ga wani abin da nake yi. In fact, ni ina considering kai na ma a matsayin yan uwa, ɗaya daga cikin uwa masu raunin gaske. Ba zan iya cewa ga wani abin da nake yi wanda wai shi ya jaza har misali su malam suke ma mutum wannan kyakkyawan zato ba. A'a, ba ma zan yi tuna da wani abin da wai ina jin kowannen ne ba. Na'am, mutum ba zai rasa wata baiwa wanda zahirin yana gani a jikinsa wanda Allah Ta'ala ya masa ba, kuma wannan ba laifi mutum zai in ka dan ambaci ɗaya ko biyu. Ala misali, tunda Allah Ta'ala cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, to na san daga ciki akwai Allah Ta'ala ya mini rashin riko. Ni a rayuwa na bani da abokin gaba ko mutum ɗaya, bani da abokin gaba ko mutum ɗaya.
Muhammad wa ali Muhammad.
In kai min abu, wala Allah na dan yi reacting a lokacin, to shikenan ya wuce. Ba ma wanda ya min abun ya saba min ko ya cutar da ni ba, hatta wanda na kan ma musu alheri. Yanzu da zaka zo ka daure ni ka ce ni wa da wa da wa kai musu kaza da kaza da kaza, ba zan iya bada labari ba. Kwanan da muke magana da mahaifiya haka, nake ce mata, ka ina ganin na jima fa ban yi zani a sallah ma yar uwanta take can gida ba. Shike can, lallai kana da mantuwa kan ka manta sallan bara, wancan sallah da yaushe na aka yi biki kaza kaza, ka tura mata da abin da zani. Nace wai ai na manta, sanda take magana ma na riga na siyo zani din haka har na tura. To wala ala inda akwai wani dan abin da mutum zai tuna daga cikin irin baiwan da Allah Ta'ala ya masa, nakan dan tuna da wannan cewa lallai Allah Ta'ala ya mini baiwa na rashin jin kyashin wani ko kyaman wani. Saboda haka ni ban san abin da ake kira hasada ba ma, sam sam ban san ta ba, sam ban san abin da ake kira hasada ba. Daga an yi ta min wasu abubuwa masu kama da haka, daga baya na zo nake ta tonce, to hala dai wannan ne hasadan. Akwai wani sanda muka je secondary school, ku yi hakuri ina dan riƙe ku, ina ta riƙe ku da surutu. Akwai shekaran da muka je secondary school 78, akwai wasu yan nan garinmu Yashi, su sun yi makaranta ba a gida suka yi ba, a Yankari suka yi, a Yankari primary school suka yi primary school din su, mu kuma a gida muka yi. To duk sai aka ɗebi suna sai aka tura mu a sabon makaranta ta Gumau. To su can ko principal na can tsarinsa shine in aka tashi yin jarabawa, first term, second term da third term, lokacin abin term term ake, ok, har zuwa secondary ma term term ne ake. To ana ajiye sakamakon mutum, wato abin na average na mutum, scores na mutum. To in aka zo third term, to sai a ɗauki overall score wanda ya fi abin nan overall haka, to sai a bashi wani babban kyauta haka. To sadda muke aji biyu sai aka zo third term, shine lokacin canjin aji kenan. To an zo akan tattara kyaututtuka, sai a wani lokaci ake bayarwa. To sai aka zo ana kiran waɗanda suka yi zara a subject daban-daban, cewa subject kaza wani ne, subject kaza wani ne, subject kaza wani ne. To an kira subject na ga za su kai kamar ko hudu ko biyar. Ni ne nake zuwa na ɗaya a wani subject. Akwai geography, IRK, history, menene da sun kai kamar hudu ko biyar. To kuma a jikin littafin akan rubuta cewa this prize is awarded to wani, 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 being the best student in the subject kaza. To sa'an nan ƙarshe sai aka zo aka ba da na overall din, sai shi ma na je an kira sunana, wani African Encyclopedia aka bayar. To shi muhallu shahid, shi wannan abokin namu Da muka dawo hutu gida, sai ya zo gidanmu, sai ya ce ya ga 'yan littattafan da aka bani ɗin wanda da shi jarabawa. Sai na kawo ko na bashi. Asa abin da yayi, duk inda aka rubuta "This prize is awarded to Mr. Ahmad Yusuf Yashi, being the best student in kaza," sai ya kama wurin, sai ya yaga. Ya je da kyau, ya kama wurin ya, ni ko na ta masa dariya. Sa'a na bai yaga, ban kama masa wannan babban littafi African Encyclopedia ba, shi yana na har yanzu. Nakan ma nuna ma yaran sai kun ga mu da yanda muka yi karatu ba irin naku ba yanzu. To bai yaga wannan ba. To sai daga baya nake da na zo na ga yadda rayuwarsa take, na ce to ina jin ba abin da mutumin da ya yi shine hasada. Domin ya yi karatu har ya kai mustawa na digiri, amma in ka gan shi yanzu ko mai sharan abin nan hanya ba zai iya abin nan ba, zai nuna masa komai ba, gida ba, abin hawa ba, abin nan. To hala dai hasadan ce ta yi ne duk ta abin, tun da ce hasada na hana karuwa. To Allah ta'ala ya mana muwafaka. Ina godiya ƙwarai da gaske. Abinda da na son tsawaita kai din shine jawabin da su malam suka yi mana, amma tunda na ba da tsarabansa irin maganganun da su malam suka yi game da halin da ƙasar nan take ciki. Na ce ya malam ya ɗauki kamar awa 2 yana magana game da halin da ƙasar nan take ciki. Har nake cewa abun lalle yana sosa wa malam rai. Nake cewa to lalle yan uwa muna da aiki gagarumi a gabanmu wurin dafa wasu malam, wurin isar da abin sakonninsa ga abin nan, sakonninsu ga al'ummar nan. To Allah ta'ala ya ba mu ikon haka, Allah ta'ala ya ƙara wasu malam lafiya, Allah ta'ala ya tsawaita musu shekaru, Allah ta'ala ya sa tsiran wannan al'umma duniya da lahira a hannun su malam take. Kuma su al'umma din Allah ta'ala ya sa su fahimci haka, su ankara, su koma zuwa ga su malam din, su dawo daga mafarki da suke wanda suke ganin wani ɗan siyasa ko wani tsohon soja zai iya yi musu wani abu. Allah ta'ala abu da malam, su malam sun yi komi ma al'umman nan. Allah ta'ala ya saka musu duniya da lahira. Allah ta'ala ya bar mu da su duniya da lahira. Dukkan wanda ya zo na Allah ta'ala mai da shi gida lafiya. Duk abin da aka gani na wani tawaya a mana, a yafe mana, wani abu ne wanda ya zo baktatan. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Musamman yan uwa mata, ina ƙara jaddada godiya na gare ku insha Allah. Allah ta'ala ya yi albarka, Allah ta'ala ya yi buɗe ciki harkar kasuwanci.